والمعدل بالقانون رقم 14.
Shari'ar da ake wa mutanen da dama da aka shafe shekara guda ana yi yanzu ta zo ƙarshe da yanke hukunce-hukunce. 29 daga cikin mutanen 38 da ake tuhuma tun ainihi ne suka hallara a zaman kotun na yau. An yanke wa ɗan marigayi Gaddafi hukunci ne a bayan idansa. A baya dai ya ta bayyana zaman kotun ne ta hanyar bidiyo daga birnin Zintan da ke cikin tsaunuka. Shi da wasu manyan jami'an gwamnati a lokacin mulkin Gaddafi da suka hada da babban jami'in leƙen asiri na wancan lokaci Abdullah Sanusi. An yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi.
والثاني عبد الله محمد السنوسي.
Amma waɗanda aka yanke hukuncin za su iya ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 60. Amma wannan shari'a ta sha cece kuce tun daga farko. Waɗanda aka yanke hukuncin dai suna fuskantar tuhumar tunzura tashin hankali yayin bore ga mulkin Gaddafi a shekara ta 2011, inda suka ba da umarnin kisan masu zanga-zanga da kuma aikata almandahana. 'Yan shekaru kafin boren ya kai ga kifar da gwamnatin Gaddafi, ɗansa Saif al-Islam ya bullo da wasu sauye-sauye na siyasa da kuma tattalin arziki. Amma a lokacin boren ya tsaya tsayin daka wajen goyon bayan mahaifinsa.
You're gonna lose. We will win.
Ba za ku yi nasara ba, mu ne za mu yi nasara. Ba ma tsoron makaman Amurka da na NATO da na Faransa.
An yanke wannan hukuncin ne dai yayin da ake ci gaba da abin da ya kama da yaƙin basasa tsakanin ƙungiyoyin 'yan tawaye. Yanzu dai Libya tana da gwamnatoci da majalisun dokoki biyu, ga kuma yaƙin sunkurin da kungiyoyi masu alaƙa da IS suke yi.